Ga dai dan bana Kamal na wuta wuta.
Kamar na wuta wuta ba haka aliyaro. Wanda ya ci ba ya huta. Wanda ya ci ba ya huta. Wanda ya ci ba ya huta.
Gashi nan dai.
Kamar na wuta wuta ba haka aliyaro. Wanda bugu ne. Baba Musa, Baba Musa da Rande. Kamar na wuta wuta, Baba Musa. Kamar na wuta wuta, Baba Musa kayan miti kaye. Kayan miti kaye. Kamar na wuta wuta, kamar na wuta wuta, kamar na wuta wuta.
Ya suma da shi ba, ya suma da shi, ya suma da shi. Gashi nan dai.
Baba Musa, ya gaji, ya gaji, ya gaji, ya gaji.
To madalla masu saurare, za a ci gaba da fafata wannan damben turmi na biyu tsakanin Kamal na wuta wuta da kuma Bahagon Musa. Wato Bahagon Musa shine yake da wato wando da kuma wato Kamal na wuta wuta ya farmake shi. Kamal na wuta wuta wato shine wato yake gajere, wato bago, wato Kamal na wuta wuta tuni ya sumar da wato Bahagon Musa, wanda ga yanan dai har yanzu bai dawo ba. Wato an ɗauka, wato ana ci gaba da ɗauka ne kenan. Kamar na wuta wuta ne shine ya ɓanna, shine ya wannan gayyar, shine ya wannan, bai dawo ba har yanzu. Har yanzu Bahagon Musa bai dawo ba. Har yanzu ana ci gaba da neman shi, har yanzu ana ci gaba da neman shi. Masu saurare, bai dawo ba. Masu kallon mu, a bai dawo ba har yanzu, har yanzu bai dawo ba, har yanzu ha bai dawo ba. Ana ci gaba da wato neman shi, ana ci gaba da neman shi har zuwa wannan lokacin. Ana ci gaba da neman shi, ana ci gaba da neman shi har yanzu dai kenan. Wato a bai dawo ba, wato har yanzu bai dawo ba. A daidai wannan lokacin da ake ci gaba da warware hannun shi, a wato ana ci gaba da warware hannun shi, bai dawo ba. A wannan lokacin inda dambe ya tsaya, dambe ya tsaya, wato an dawo ana ci gaba da neman shi, ana ci gaba da neman shi a wannan lokacin. Wato ana neman shi, a bai dawo ba, bai dawo ba har yanzu. Wato a Bahagon Musa kenan, Bahagon Musa, Kamar na wuta wuta ya bazar da shi, wato an sumar da shi, wanda har yanzu ana ta ƙoƙarin a dawo da shi. Masu hare, Shagon Musa fa sai yanzu nan ya dawo, sai yanzu aka samu ta kan shi, wato sai yanzu nan a duk lokacin wato ya sha nausa kenan, wato ya sha nausa Kamar na wuta wuta, sai yanzu ya dawo a duk lokacin da aka buge shi kenan. Wato ya ɗauke fiye da mintuna 5 ana neman rayuwar shi, wato ana neman ya dawo, sai yanzu ya dawo. Wato Gurmaɗa sun yi ɓanna kenan a wannan dambin da aka rambata. Wani da aka je fafata dambe na gaba tsakanin Bahagon Ɗan Jamilu da kuma wato Bahagon Alasan, tsakanin Bahagon Ɗan Jamilu da kuma Bahagon Alasan. Wato Bahagon Ɗan Jamilu, Bahagon Ɗan Jamilu, wato tuni da wato aka sumar da Bahagon Ɗan Jamilu, wato shine da yake da dogon wando ɗan duma-duma kenan, wato an bazar da shi, za a je ga dambe na gaba. Tuni da alƙali ɗan tsakiya wato zai je ga dambe na gaba tsakanin a Kafi Ɗan Bici dambe da kuma Autan Garkuwa, wato Autan Garkuwa da kuma Kafi Ɗan Bici dambe. Wato Kafi Ɗan Bici dambe shi ne yake da wando kalar ruwan ƙasa da kuma hula mai fari da baki, wato a kan shi kenan. Wato Autan Garkuwa kuwa, Autan Garkuwa, Autan Garkuwa shi ne yake da hula bulu a kan shi. Har yanzu ba wanda ya kai farmaki, har yanzu ba wani. Autan Garkuwa ya farmaki wato Ɗan Bici, sai dai bai tsaya ba a damben su na farko kenan. Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici ya ruga, ya ruga, sai dai ya tsaya. Kafi Ɗan Bici yana son ya shamace shi ne, wato inda bugawa yake yi ya ruga. Kafi Ɗan Bici, Kafi ɗan Bici tsakanin shi da Autan Garkuwa. Kafi ɗan Bici da Autan Garkuwa ne ake wannan gumurzun. Kafi ɗan Bici da kuma Autan Garkuwa, ganin dai tsakanin su. Da Kafi ɗan Bici da Autan Garkuwa, wato Kafi ɗan Bici, wato Kafi ɗan Bici, Kafi ɗan Bici da Autan Garkuwa. Autan Garkuwa shine ke da hulla bulu akan shi, Kafi ɗan Bici kuwa yake da hulla fari da baki. Wato Kafi ɗan Bici tsakanin su ganan ana ci gaba da wannan gumurzun. Ganan ne tsakanin su har yanzu. Tare lambar nan ne. Masu saurare, kar kuma ci kuna tare da wannan damben ne a wannan wato sashin na wato Musbahu Kano mai YouTube, wanda ni ne Muhammad Sani Suleiman Gidan Jare nake kasancewa da ku na wucin gadi a wannan lokacin. Wato a gane ne tsakanin su Kafi ɗan Bici, Kafi ɗan Bici dambe tsakanin su da Autan Garkuwa. Kafi ɗan Bici dambe, Autan Garkuwa, Kafi ɗan Bici dambe, Autan Garkuwa, Kafi ɗan Bici dambe, Autan Garkuwa, Kafi ɗan Bici dambe. Wato Autan Garkuwa ya yadda hula, Kafi ɗan Bici yana ci gaba da farmakar shi. Wato Autan Garkuwa da kuma Kafi ɗan Bici, ranar ne Kafi ɗan Bici ya yi kafa a tsakanin su, ya ci gaba da farmakar shi. Wato Autan Garkuwa tsakanin shi da Kafi ɗan Bici, wato Kafi ɗan Bici, Kafi ɗan Bici, Kafi ɗan Bici, ranar ne tsakanin su. Wato rataya wani salon hutu na 'yan dambe kenan a daidai wannan lokacin. Rataya kenan wani salon hutu na 'yan dambe. Wato rataya kenan wani salon hutu na 'yan dambe. Wato har yanzu dai ga dambe nan tsakanin su. To alƙali ɗan tsakiya ya ce a je a sha ruwa tsakanin waɗannan 'yan dambe guda biyu, wato a dawo a wannan lokacin. To masu saurare, masu kallon mu, ga nan tuni da aka dawo za a ci gaba da wannan fafatawar. Wato turmi na biyu tsakanin Kafi ɗan Bici dambe da kuma Autan Garkuwa. Wato Kafi ɗan Bici dambe shine ke da wando kalar ƙasa da kuma hula mai baki da fari. Wato Autan Garkuwa ke da hula kalar bulu wato akan shi. Inda tsakanin su ne wannan fafatawar a daidai wannan lokacin. Wato tsakanin su ne ake wannan gumurzun. Wato tsakanin su ne, wato tsakanin su ne wannan cin kuramar kwaɗin. Har yanzu ba wanda ya kai farmaki tun dawowa wato daga hutun rabin lokaci da aka je aka sha ruwa tsakanin Kafi ɗan Bici dambe. A wato Autan Garkuwa ya farmako Kafi ɗan Bici. Autan Garkuwa, Autan Garkuwa, Autan Garkuwa ya farmako shi. Autan Garkuwa ya farmako shi. Autan Garkuwan Yayan Tarasa, Autan Garkuwan Yayan Tarasa. Wato tare ne tsakanin su. Wato Autan Yayan Tarasa, Autan Garkuwan Bahagon Yayan Tarasa, wato Autan Bahagon Garkuwan Yayan Tarasa, gane tsakanin su. Kafi ɗan Bici, gane tsakanin su, gane ne tsakanin su, gane ne dambe, gane tsakanin su. Kafi ɗan Bici, gane ne tsakanin su. Kafi ɗan Bici ya ci gaba da korar shi, ya kai shi a da'ira ta 18, ya kai shi a layi. Kafi ɗan Bici dambe ya kai shi a layi, ya kai shi layi, wato ya kai shi ga layi. Wato yana ci gaba da farmaka ce, wato ya farmake shi. Kafi ɗan Bici dambe ya farmake shi. Kafi ɗan Bici na ci gaba da farmakar Bahagon Yayan Tarasa, wato Bahagon Garko Yayan Tarasa, Bahagon Garko Yayan Tarasa, Bahagon Garko Yayan Tarasa, Bahagon Garko Yayan Tarasa. Wato alƙali ɗan tsakiya wato ya tsayar da wannan damben a tsakanin su, wanda babu kisa kenan tsakanin Kafi ɗan Bici dambe da kuma Bahagon Garkuwan Yayan Tarasa. To tuni da alƙali ɗan tsakiya ya busa dambe na gaba, wato tsakanin Umar, wato AA Umar da kuma wato Roban Bara tsakanin su. A damben su na farko da aka dambata, wato shagon Umar AA shine ya samu nasara akan Roban Bara. Wato shagon Umar AA shine ya bazar da Roba a damben su da suka dambata a wannan lokacin, ko in ce a wannan gidan, a damben su na farko kenan. Wato shagon Umar AA shine ya samu nasara a damben su na farko. Wato shagon Umar AA shine yake da wando baki mai layin fari, wato Roban Bara kenan yake da wando kalar yashi, wato kalar ƙasa kenan, kalar rere a wannan lokacin tsakanin su ne. Tun da dai alƙalin tsakiya wato Sanin Gidan Ɗan Kande ya riga ya hura wannan damben da ake ci gaba da fafatawa tsakanin su. A ganin dai wannan fafatawar tsakanin waɗannan 'yan damben biyu, wato ga nan dai Har yanzu ba wanda ya kai farmaki. Wato a Sani Gidan Ɗan Kande yake faɗa musu idan ba za su yi ba su fita, wanda za su yi su shigo a daidai wannan lokacin. Wato ake ci gaba da fafata wannan damben a wannan lokacin. Wato Roban Bara tsakanin shi da Shagon Umar AA. Roban Bara, Shagon Umar AA, har yanzu ba wanda ya tashi, ba wanda ya ɗanɗani wani, ba wanda ya ji zahin wani tsakanin su. Jiya ne, a jiya ne Shagon Umar AA ya sumar da Roban Bara a dambensu. Wato fansa ne ya bashi a yau, wanda a yau wannan damben za mu ce fansa ne ya bashi, wato na a ya rama kenan, idan har zai rama ko idan har zai iya. Wato ya riga ya bashi fansa kenan, ya ce mai ya rama kenan, wato fansa ne ya bashi. Wato Shagon Umar AA da kuma Roban Bara, wato Sanin Gidan Ɗan Kande ne yake alƙali na tsakiya, shine yake faɗa musu cewa idan za su yi su yi, idan kuma ba za su yi ba, wato a su fita hili, wanda za su je ga dambe na gaba su shigo kenan a daidai wannan lokaci. To ga ne tsakanin su, wato Umar AA ya bazar da Roban Bara kenan a wannan damben. Wato Umar AA ya samu nasara, wanda tuni ya isa wato inda Baba Dan Boyi kenan yake ci gaba da wasa shi, yake ci gaba da ɗaukar kiɗin shi a wannan damben da suka yi kenan a daidai wannan lokacin. A to kisa biyu kenan a Roban Bara yake biyar Umar AA. Wato kisa biyu kenan Umar AA ya ma Roban Bara a wannan gidan na dambe na Ahmad Tambuwal na Sokoto ke a Giya Memorial Stadium a jihar Sokoto. To ba sa ne za a je dambe na gaba tsakanin Rabe Bahagon Ebola da kuma Shagon Agan Tsare mai dambe. Wato Rabe Shagon Ebola damben shi na ƙarshe a wannan gidan ya yi dambe da tsakanin shi da Wuta Wuta Bahagon Aliyaro, wato wanda aka yi turmi uku ba a samu kisa ba, a yi kisa ba. Wato Rabe Bahagon Ebola shine kenan, wato Shagon Agan Tsare mai dambe, inda dambe biyu da ya na ƙarshe a wannan gidan duka Dogon Messi ne ya buge shi a wato ranar Alhamis, a ranar Juma'a kuma ya koma zuwa ya bashi fansa ya ƙara ƙara mai. Wato dambe shi biyu na ƙarshe a wannan gidan duka kisa aka yi akan shi. Wato yanzu za a je wato gane ne tsakanin su, wato Rabe Bahagon Ebola wato da kuma Shagon Agan Tsare mai dambe. Rabe Bahagon Ebola shine yake da guntun wando da kuma ankil, wato kalan na 'yan ƙwallo kenan a kafafun shi. Shagon Agan Tsare kuma yake da guntun wando, a shi baya da wato ankil a hannun shi kenan, a kafar shi. Ganan dai tsakanin su ne ake wannan gumurzun. Kada kuma ce wannan bayanan yana zo muku ne kuna kallon wannan tasha ce ta Misbahu Kano YouTube, wanda ni ne Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare na wucin gadi kenan nake kasancewa da ku daga nan gidan dambe na Ahmad Tambuwal, wato da ke Giginya Memorial Stadium a jihar Sokoto. Ranar dai tsakanin su har yanzu wato sun ji wani, kowa ya ji wani, amma dai har yanzu ba ƙara farmakar juna ba tsakanin su. Ga nan dai a wannan dambe, ga nan dai tsakanin su har yanzu dai, har yanzu dai ga nan dai kallon kallo ne. Rabi dai wato tsohon ɗan dambe ne na ɓangaren wato Kudawan dambe, wato Shagon Agan Tsare kuma wato ya fito ne daga ɓangaren Gurmaɗa, wato Gurmaɗa ne da Kudu kenan ake wannan damben, tsakanin Gurmaɗa ne da Kudu wannan damben. Wato Rabe Bahagon Ebola da kuma Shagon Agan Tsare. Kanan dai wato Rabe gudu yake yi, ko in ce saiti yake ɗauka, wanda Shagon Agan Tsare shine yake kawo mishi dambe, wato shine yake kawo mishi dambe, yake tasowa a wannan lokacin. Ranar dai tsakanin su, wato a tsakanin su, wato ga nan dai har yanzu dai wato Shagon Agan Tsare shine ya fara tasowa sosai dai kuma wato Shagon Agan Tsare Rabe, Shagon Agan Tsare Rabe, wato tsakanin su ne masu kallo wannan damben kallon kallo ne wanda kowa ya ƙi yarda kenan. Wato tsakanin su ne ake wannan kallon kallo ne ake yi a wannan fafatawa tsakanin wato Rabi Bahagon Ebola da kuma wato Shagon Agan Tsare mai dambe.
Ci gaba. Duka gobe sa bakin yau da gobe kana ta bokan kulle mara uba ya da kamu ya
Wato turmi na farko ne ake tsakanin Rabi Bahagon Ebola da kuma Shagon Agan Tsare mai dambe a wannan lokacin.
gidansu. Ya ta kowaye.
Wato har yanzu dai wato Dambin da bai ƙayatar da 'yan kallo ba a wannan lokacin, inda alƙalin tsakiya ce a je a sha ruwa tsakanin su a wannan lokacin.
Kamar hancin
Har yanzu ba wani farmaki wani a tuni, wato Rabe Bahagon Ebola, Rabe Bahagon Ebola, Rabe, wato shagon akan tsare mai dambe, wato wannan dambin kenan. Wato Rabe ne ya fara kai farmaki, Rabe ne ya fara farmakar shi, Rabe Ebola, wato shagon akan tsare ranar ne tsakanin su. Wato shagon akan tsare ya buƙaci wato Rabe ya tsaya kenan a wannan lokacin, inda wato ya ce zai je sha ruwa kenan ya dawo, aka tsaye da wannan dambe, wato tsakanin Rabe Bahagon Ebola da kuma shagon akan tsare mai dambe. Wato Rabe kenan ya anshi wato abin magana da kuma wato shagon akan tsare mai dambe. Za a dawo wannan fafatawar kenan, wato turmi na uku tsakanin su, wato turmi biyu ne da aka yi ba kisa, wanda wannan turmi na uku wato zuwa ruwan da aka sha, wato shagon akan tsare ne ya buƙaci a tsaya, wato yana so ya sha ruwa. Wato Rabe Bahagon Ebola ne da shagon akan tsare mai dambe. Rabe Bahagon Ebola, shagon akan tsare mai dambe, ga nan dai wato tsakanin su. Rabe shi ne ke da a kan shi, wato yake da guntun wando da ankil a kafafun shi, wato shagon akan tsare kuma yake da guntun wando a kan shi, wato da kyalle kalar kakin soja. Wato ga nan dai tsakanin su, har yanzu ba wanda ya tashi, ba wanda ya ji wani, wato tun dawowa daga shan ruwa. Wato tuni da alƙali tsakiya Sani Gidan Ɗan Kande yake faɗa musu cewa wato idan ba su buga ba za a tsaye da wannan dambe a kawo dambe na gaba kenan, wanda har yanzu dai ba su, wato kamar yadda na faɗa, dambe na ƙarshe da Rabe buga a wannan gidan ya yi canjar ne tsakanin shi da wato Wuta Wuta Bahagon Aliyaro. Wato shagon akan tsare kuma wato Dogon Messi ne ya sumar da shi a damben shi na ƙarshe. Wannan shine dambe da suke babata a wannan lokacin tsakanin su yanzu, kuma shine dambe na farko da suke bugawa a wannan gidan a nan jihar Sokoto tsakanin su, Rabe Bahagon Ebola, shagon akan tsare. Wannan shine damben su na farko a jihar Sokoto. To har yanzu dai ba wanda ya ji wani har yanzu. Wato a Sani Gidan Ɗan Kande, alƙalin tsakiya, ya tsaye da wannan dambe, ya ce a je ga dambe na gaba. To tuni ga za a je dambe na gaba tsakanin Salim na Wuta Wuta da kuma shagon Abun Inda. Wato tsakanin su ne Salim na Wuta Wuta ne da kuma shagon Abun Inda. Tsakanin su Abun Inda, Salim na Wuta Wuta. Wannan shine damben su na farko a wannan gidan, kuma shine dambe na farko da za su dambata a jihar Sokoto, Salim na Wuta Wuta da Abun Inda. Wato ga anan dai har yanzu ba wanda ya taso, ba wanda ya ji wani, har yanzu ba wanda ya kai farmaki tsakanin su. Ga anan dai Abun Inda dai a shine ɗan damben da ya fito daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako a jihar Sokoto. Wato shine ke fara wato takawa tsakanin shi da wato Salim na Wuta Wuta. Salim na Wuta Wuta ya fito ne daga jihar Kebbi, Najeriya. Wato ga nan dai tsakanin su, Salim na Wuta Wuta da kuma Abun Inda. Wato a ba farmaki, ba farmaki, ba farmaki, wato ba farmaki. Abun Inda damben shi na farko, wato na ƙarshe a wannan gidan, ya buga dambe ne da Garkuwan Kurma, wanda Garkuwan Kurma ya sumar da shi. Wato damben shi na ƙarshe a wannan gidan, Garkuwan Kurma na ya sumar da shi, Garkuwan Kurma shi ya bazar da shi. Ranar dai tsakanin su, Salim na Wuta Wuta, Abun Inda. Wato Abun Inda, wannan damben da dambe ne wato a wanda ake cin kunamar kwaɗi, ake gumurzu. Abun Inda, Salim na Wuta Wuta, Abun Inda, Salim na Wuta Wuta, sai dai bai same shi ba. Ranar dai wannan damben, Salim na Wuta Wuta wato shi ne ke da guntun wando, Abun Inda shi ne ke da hula hula da bakin wando kuma. Abun Inda, Salim na Wuta Wuta, wato rataya wani salon hutu na 'yan dambe wanda dole sai an tsaya a wannan lokacin. Abun Inda, Salim na Wuta Wuta, ga nan dai Abun Inda shi ne ke da wato hula a kan shi, kuma dambe shi na farko na ƙarshe a wannan gidan, kamar na faɗa, ya yi dambe ne da Garkuwan Kurma, wanda Garkuwan Kurma ya basar da shi. Salim na Wuta Wuta kuma dambe shi na ƙarshe ya yi dambe ne tsakanin shi da wato Autan Kurawa, wanda ya tashi ba kisa. Ga shi nan wato Abun Inda, Abun Inda daga ɓangaren kudu, wato daga ɓangaren arewa, Salim na Wuta Wuta daga ɓangaren Gurmada.
Ga nan dai, ga nan dai, Salim na wuta wuta akwai inda wannan damben dai ana cin kunamar kwado, ana wannan keluwa wannan damben. Wato alƙalin tsakiya ya ce ba kisa a wannan damben, ya ce ba a yi kisa ba, ya ce ba kisa, wato ya ce a dawo, wannan ba kisa ba ne, wannan wankiya ne. Wato saboda ya riƙe shi ya tura, ba kulli ya mai ba, ba bulo ya kai mai ba, ba naushi ya yi ba, ba bugu ne ya yi ba a daidai wannan lokacin. To tuni da aka je ga dambe na gaba, wato a dambe na gaba kenan, wato Shagon Shamsu da kuma Shagon Shamsu daga ɓangaren wato da ban san sunan shi ba, Shagon Shamsu, Shagon Shamsu, Shagon Shamsu da kuma shagon ban san sunan shi ba. Wato Shagon Shamsu shi ne yake da a wato wando a kalar wato Shagon Shamsu, Shagon Shamsu, wato Shagon Shamsu, wato Shagon Shamsu da ɗan Bagun Wuta Wuta tsakanin su ne, wato ɗan Bagun Wuta Wuta da Shagon Shamsu, wato Shagon Shamsu, ɗan Bagun Wuta Wuta, Shagon Shamsu, ɗan Bagun Wuta Wuta, Shagon Shamsu, ɗan Bagun Wuta Wuta. Ana wannan wato rataya kenan, wani salon hutu na 'yan dambe, wato Shagon Shamsu da ɗan Bagun Wuta Wuta a wannan lokacin. Masu kallon mutum da aka dawo fafa ta dambe, wato a gasu nan dai tsakanin su, wato Shagon Shamsu ya farmake shi, Shagon Shamsu daga ɓangaren arewa, wato Shagon Shamsu, wato Shagon Shamsu ga nan tsakanin su wannan dambe, wannan dambe, wannan dambe, wato wannan dambe ana kazamin dambe tsakanin su, wato ga nan dai, ga nan dai a Shagon Shamsu, wato ya farmake shi, ya sumar da shi, wato ya samu nasara a wannan dambe. Shagon Shamsu ne ya yi nasara a wannan dambe, ya farmake shi, ya mishi dukan sakwara 'yan Sokoto a wannan gidan ɗan Sokoto a daidai wannan lokacin. To tuni da aka zo ga dambe na gaba, wanda dukkanin su ne shagon ban san sunan su ba daga wannan gefen, da ma shagon ban san sunan shi ba daga wannan gefen, duka ban san sunan su ba, amma dai ga sunan dai tsakanin su ne ake wannan gumurzun da mai jan wando da kuma wato a tare da tsakanin su, wato mai yan laye Gurmaɗa shi ne ke da jan wando a wannan lokacin, da wancan ɗayan da ban san sunan shi ba. Gane ne mai yan laya shi ne fara kai farmaki, mai yan laya Gurmaɗa ya kai farmaki, wato mai yan laya Gurmaɗa ne, mai yan laya Gurmaɗa shi da shagon ban san sunan shi ba, wato ga nan tsakanin su ne ake wannan cin kunamar kwado a daidai wannan lokacin. Mai yan laya Gurmaɗa da kuma shagon ban san sunan shi ba, wato mai yan laya Gurmaɗa shi ne ke da jan wando, mai yan laya Gurmaɗa shi ne ke kai farmaki a wato mai yan laya Gurmaɗa. Wato a alƙali tsakiya Sani Gidan Ɗan Kande ya ce a dawo a cikin hili a dambe na gaskiya kenan tsakanin mai yan laya Gurmaɗa da kuma shagon ban san sunan shi ba ne ake wannan gumurzun. Mai yan laya Gurmaɗa ya so kai farmaki, shi ne yake tashi, wato a shagon ban san sunan shi ba ya farmaki mai yan laya, wato gane dai tsakanin su mai yan laya Gurmaɗa, mai yan laya Gurmaɗa da shagon ban san sunan shi ba, wato ga dai dambin nan, ga dambin nan tsakanin su, ga dai dambin nan, ga dambin nan, ga dambin nan tsakanin su, wato mai yan laya Gurmaɗa da kuma shagon ban san sunan shi ba tsakanin su ne ake wannan gumurzun, ana wannan gumurzun mai yan laya Gurmaɗa da kuma shagon ban san sunan shi ba. Wato wannan ya kai sai da aka fita wajen hili, a Sani Gidan Ɗan Kande ya ce a je a sha ruwa a dawo tsakanin waɗannan 'yan damben biyu. To tuni da wato alƙali Sani Gidan Ɗan Kande ya dawo da su a wannan fafatawar tsakanin mai yan laya Gurmaɗa da kuma shagon ban san sunan shi ba. Wato ga anan tsakanin su, mai yan laya Gurmaɗa shi ne ya fara tashi, mai yan laya Gurmaɗa shi ne ya fara kai farmaki, mai yan laya Gurmaɗa, mai yan laya Gurmaɗa, mai yan laya Gurmaɗa shi ne ke da jan wando, mai yan laya Gurmaɗa, mai yan laya Gurmaɗa shi ne ke kai farmaki, wato shagon ban san sunan shi ba, wato ya farmaki mai yan laya. Ga anan tsakanin su ne ake wannan gumurzun. Mai yan laya.
Gurmada, mai Allah Gurmada da kuma shagun ban san sunan shi ba, yake ƙoƙarin ba da ma Al'amin, wato mai ɗaukar hoto kenan a wannan lokacin. A mai Allah Gurmada, mai Allah Gurmada shine ke da jawado a shi da shagun ban san sunan shi ba, wato tsakanin shi mai Allah Gurmada, wato mai Allah Gurmada, wato a haka aka tashi wannan damben. Sani gidan ɗankan da ya tsaye da wannan damben wanda ba a yi kisa ba tsakanin su. A za a je ga dambe na gaba kenan tsakanin wato Roban Bara da kuma Shagon Jirgi Bahago, wanda tsakanin Roban Bara da Shagon Jirgi Bahago za a yi wannan fafatawar. Roban Bara dai dambe shi na farko a wannan ranar ya sha ƙasa ne a hannun wato Umar AA Shagon Umar, inda shi kuma wato Shagon Jirgi Bahago, wannan shine dambe shi na farko a wannan ranar da zai dambata kenan a wannan gidan. Da alƙali ɗan tsakiya Sanin gidan ɗan Kande ya haɗa wannan dambe tsakanin Roban Bara da kuma Shagon Jirgi Bahago. Wato Shagon Jirgi Bahago ne, wato a wannan shirin dambe shi na farko a wannan ranar. Roba kuma an farmake shi, Shagon Umar AA ya sumar da shi a dambe shi na farko a wannan gidan. Wato rugo-rugo ne za a yi, za a yi rugo-rugo ne tsakanin waɗannan 'yan damben biyu. Za a yi rugo-rugo ne tsakanin Roban Bara da kuma Shagon Jirgi Bahago. Wato Jamilu Jamash a ya riga ya shirya. Roban Bara da Shagon Jirgi Bahago, wato ana cin kunamar kwaɗi, ana gumurzu, ana wuya-wuya, ana buga-buga, ana cin kunamar kwaɗo inda kowa ya ci wani. Wato Roban Bara ya yi ƙafa, Roban Bara ya yi ƙafa, Shagon Jirgi Bahago, Roban Bara, Roban Bara, Shagon Jirgi, Roban Bangara, wato Roban Bara, Roban Bara da Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Roban Bara, Shagon Jirgi, Roban Bara, gane dai tsakanin su. Wato wannan damben ne, wato wannan damben ne, wato Shagon Jirgi ya ba Roban Bara lamuni, wato Shagon Jirgi ya ba Roban Bara lamuni ya buga. Wato a wannan lokacin, wato a wannan damben, wato Shagon Jirgi kenan, Shagon Jirgi da Roban Bara, wato Shagon Jirgi, Roban Bara kenan, wato Roban Bara kenan, Shagon Jirgi, wato Shagon Jirgi kenan, wanda tsakanin su ne aka yi wannan gumurzun. Wato masu kallo da saurare, a za a dawo turmi na biyu wanda rugo-rugo ne za a yi tsakanin waɗannan damben biyu, wato Roban Bara da Shagon Jirgi Bahago, ga anan ne tsakanin su. Wato Roban Bara daga ɓangaren Jamus, wato Shagon Jirgi Bahago daga ɓangaren Gurmada. Roban Bara, Roban Bara, Shagon Jirgi, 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 ga anan ne Roban Bara. Roban Bara shine yake ci gaba da wato nunnuga Shagon Jirgi. Roban Bara yana ci gaba da nunnuga te Roban Bara da kuma Shagon Jirgi Bahago. Roban Bara, Roban Bara, Roban Bara, Shagon Jirgi Bahago, tsakanin su ne ake wannan dambe. Roban Bara, Roban Bara, Roban Bara, Shagon Jirgi Bahago, Roban Bara, Roban Bara, Roban Bara, Shagon Jirgi Bahago. Wato wannan damben, masu saurare, masu kallon mu, wannan damben ya ɗauki wato ana gumurzu, ana cin kunamar kwaɗi, ana uwar watsi, ana karangadi. Wato wannan damben, wato alƙali ɗan tsakiya ya tsaye da wannan damben haka, ba a yi kisa ba tsakaninsu, wato ba a samu gwani ba, amma kuma damben ya ƙayatar da 'yan kallo, damben ya yi kyau, ba kisa a turmi biyu, amma duk wanda yake a wannan gidan ya yi farin ciki a wannan lokacin. Tuni da aka je ga dambe na gaba tsakanin Ushu Shagon Inda kuma Bakon Mai Gyaɗi, Ushu Shagon Inda, Bakon Mai Gyaɗi, Ushu Shagon Inda, Bakon Mai Gyaɗi. Wato Ushu Shagon Inda ne da kuma ba dambe na gaba, wato Ushu Shagon Inda da kuma Bakon Mai Gyaɗi ne, tsakaninsu ne za a yi wannan gumurzu, za a yi dambe na gaba tsakaninsu a wannan fafatawar, a wannan dambe da aka soma kenan.
Da ake ci gaba da wannan gumurzu a daidai wannan lokacin. Ushu Shagon Inda, Bagon Mai Dingyadi, turmi na farko kenan a ci gaba da fafata wannan damben, wanda duka wannan a cikin turmi na farko ne, inda wato jarin shi ne banye ɗazu, wato aka tsaya aka sami shi salatin, wato Ushu Shagon Inda.
Zaransa ya banye.
Eh, a wannan damben su na farko kenan, wato tsakanin su ne Ushu Shagon Inda, Ushu Shagon Inda, Ushu Shagon Inda, Bagon Mai Dingyadi, Ushu Shagon Inda, kasu ne, wato Ushu Shagon Inda, wato Ushu ya sumar da shi a wannan damben, Ushu ya bazar da shi, Ushu ya sumar da shi a wannan fafatawar. Ushu Shagon Inda ya bazar da shi, wato ya bazar da shi. Za a ce garin na gaba, wato kadara Hausan Dan Musa ne da mai Allah ya Gurmada, wanda tuni da wato sanin gidan ɗan Kande, wanda ke shine alƙalin tsakiya, wato ya riga ya hura wannan damben tsakanin su. Mai Allah ya Gurmada shine ke da wando ja, wato Kadara Hausan Dan Musa ke da wando kalar bulu kenan, inda tsakanin su ne wannan fafatawar. Ga nan dai har yanzu ba wanda ya kai farmaki, da yake Kadara Hausan Dan Musa aka yi da mishi, aka yi da mishi, wato baya daga cikin 'yan damben da suke saurin kai farmaki, yana jira ya ga salon rawar dambenka. Idan ya ga yadda kake yi, sai ya ɗauki mataki, sai ya kai ga isa gurinka a wannan lokacin. Mai yalla ya Kurmaɗa shi ne ke da wando ja, Kadara Autan Dan Buza kuwa yake da wando kalar rawar omo. Ga nan tsakaninsu, wato mai yalla ya Gurmaɗa, mai yalla ya Gurmaɗa ya farmako shi, sai dai bai tsaya ba, ya sheƙa da gudu, ya ja da baya.
Ya sheƙa da gudu.
Ya sheƙa da gudu. Wato ka san aka ce ja ga baya ga rago ba tsoro ba, wato shirin dambe kenan a wannan dambin kenan a wannan gidan. Da ya farmako shi sai ya ruga, ya cika wannan shi da iska, ya arce, ya ce ba zai tsaya ba. Ka gani, wato kadara, kadara, dama na san ana haka, wato dama na san ai haka, wani ta kenan wani salon hutu na yan dambe, wato dama na san ai haka. Mai yan laye Gurmaɗa tsakanin su da Kadara Autan Dan Buza. Ranar ne Misbahu Kano YouTube ya yi shiu, bai ce komi ba, kallo kawai yake yi, kana gani da ake Eh,
Gani ga sani gidan dare. ga Sokoto, ga dai damban nan, ga damban nan.
Ga damban nan, ga damban nan.
Kadara Autan Dan Bunza.
Da mai Allah ya Gurmaɗa.
Da mai Allah ya
Da mai Allah ya Gurmaɗa. A mai Allah ya Gurmaɗa ɗan dambe ne wanda yana saurin ya tashi ya kai farmaki. A ba ɗan dambe ne ke jiran sai an farmako shi bane. Yana daga cikin 'yan dambe da suke sauri su tashi su je su isa. Mai laya, mai laya tsakanin shi da Wato wayo da wayo ne, sai dai a goge wani mai laya, mai a gogewa 'yan dambe, wato a gogewa Kadara ya fi shi gogewa a harkar dambe.
Wayo da wayo ne.
Kadara Ɗan Boza, mai laya Gurmada ya farmako shi, mai laya Gurmada wato da Kadara Autan Dan Boza, mai laya Gurmada, Kadara Autan Dan Boza, tsakanin su dai mai laya a waza yake nema mai laya, wato mai laya, wato rataya kenan, wani salon hutu na 'yan dambe wanda dole ya tsaya idan aka yi rataya. Ga nan ne tsakanin su, mai laya Gurmada tsakanin su da autan, wato Kadara Autan Dan Boza. Kadara Autan Dan Boza ne a dambin shi na ƙarshe a wannan gidan, tsakanin shi ne da aljani yayan Talasa, wanda aljani wato suka yi kazamin nabi ba kisa bayan aljani ya samu ya farmake shi. Mai laya shi ne ke kai farmaki, shi ne ke da jan wando, Kadara kuma yake da wando kalar bulu, wato a tsakanin su kenan. Ga anan dai tsakanin su, wato mai Allah ya Gurmada da Kadara Autan Dan Buza, mai Allah ya Gurmada, Kadara Autan Dan Buza, mai Allah ya Gurmada, Kadara Autan Dan Buza, mai kadara, wato mai Allah ya shine ke kawo farmaki, wato tsakanin su dai wannan dambe.
Abinda kuka ba su shi ka sa su.
Ga anan dai tsakanin su.
Kuma kun sani na
Wato ana ci gaba da farmakawa, Ana ci gaba da fafatawa.
waɗanda za su yi dambe. Yanzu haka in kun
Ga nan tsakanin su. Kadara Autan Dan Buza, mai Allah ya Gurmada,
In Allah ya so larba mai zuwa za mu fara wannan.
Mai Allah ya Gurmada, Kadara Autan Dan Buza, Mai Allah ya Gurmada, Kadara Autan Dan Buza.
Kawo ma Gurmada baki guda. Don na ga ku ba ku son kowa.
Mai Allah ya Gurmada, Kadara Autan Dan Bunza.
Wannan mai ɗan laya. Wallahi babu wanda ya shi
Mai laye Gurmada, Kadara Autan Dan Bunza. Ga nan dai wannan damben tsakanin su dai kallon kallo ne ake yi, kallon kallo ne ake yi tsakanin su. Mai laye Gurmada tsakanin su da Kadara Autan Dan Bunza. Mai laye Gurmada da Kadara Autan Dan Bunza, ba wanda ya kai farmaki zuwa wannan lokacin da yake ya mai Allah ya farmako shi, sai dai ya ankara, ya ƙi yadda, ya kula. To alƙali ɗan tsakiya Sani Gidan Ɗan Kande ya tsaye da wannan dambe.
Duka duka sai gobe idan Allah ya kai mu.
Eh to duka duka nan ba kawo ƙarshe a wannan lokacin, a madadin shi karan kan shi a oga, zan ce oga kwata kwata, Musbahu Kano mai YouTube.
Eh, ga Sani Gidan Dare.
Eh to muke cewa.